Su biyu ne, izu ma fil ghar, su biyu ne, suna su biyu ne, su biyu suka kai Madina. Amma ina daga ƙarshe ya ka gani? A iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi maza? Fi krista? Fi maza? Fi tariqa? Fi maza? Fi shari'atillah, ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, fi dinillah, cikin addinin Allah. Fi dinillah ya ce yadkhuluna maza? Fi dinillah afwajan afwajan, jama'a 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 jama'a, zaka suna tazawa, suna tazawa. Wannan afaman assasa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwan khairun amman assasa bunyanuhu ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nari jahannam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. La yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an taqatta'a qulubuhum wallahu alimun hakim. Allah ya ce wanda ya gina addinin shi da aqida da gaskiya da sa Allah da manzon shi, yahi wanda ya zo ya shiga addini dan neman duniya, dan a bashi, dan ya arziki, dan ya samu kuɗi, dan ya samu rayuwa mai kyau. Allah ya ce duk abubuwan da suke yi suna da shakku a cikin shi. An gane ko? Bunyanahum ribatan fi qulubihim, akwai shakku. To wannan shakkun shi yana suke yake cewa ba su fita. Qala hal yartaddu ahaduhum minhum an dinihi ba'da an yadkhula fihi sakhtatan lahu? Ana samun wa'anda in suka shiga addinin daga baya kuma sai su yi fushi saboda shi su fita. Ana samun haka. Qala qultu la, ya ce kai har yanzu ne ba mu ga haka nan babu. Duk wanda ya shiga dan hushi, dan rashin ƙauna annabi, kai saboda ustaz sai ka wasa zuwa masallaci, dan ustaz yana gyara maka sahu, ko ba haka ba ne? Muka zo sai mu ce gyara, taho gaba ka ba, sai ka ce ga masallaci na tsane shi, ba ni san shi. Me yasa? Da ana raye sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Muna daidaita sahu guda guda, mu ce wani shigo, wani gyara, wannan ibaya. In ka fito da salula kana mana waya, mu ce waje, fita, zaka ƙara zo mana. In ka tashi zaka mana bara, mu kore ka, ko ba haka ba ne? Zaka bata mana masallaci. In ka zo, akwai wasu wanda suke a masallacin ga in ba dan da muka yi tsaye ba, kuna ga kamar akwai wanda yake wanda suke sauraron BBC a cikin suna jiran sallah. Wallahi ekutar suke sawa cikin kunne, sai kai tsamma jiran liman ne, amma shi BBC ce ke saurara. Shi yasa an ka gama muna zabare zabare a cikin masallaci, mun san suwa muke zaburo ma. An gane ko? In ba da muka yi gwagwarmaya ba sosai a wurin ga, wallahi tallahi da ɓannar da za a yi nan, kowa abin da ya ga dama zai. Ma yanzu kowa ya shiga cikin me taitayin shi, da kayi mun ce kai waje, babu ruwanmu da matsayinka, ba ruwanmu da girmanka, ba ka iya mana komi, ba mu iya maka komi, kai bawa ne, mu bawa, ko ba haka ba ne? Haza huwa. Lakin addini dai na Allah ne. An gane ko? Allah yake cewa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. An gane ko? Wallahi akwai su diya, mutane diya ne na san su anan yan bagani, ka zo ka ta wasa cikin masallaci. To wannan shine. Fa hal qataltumu, in kuka yaki kuna kashe shi, kuna kwaruwar shi? Qala qultu na'am. Wallahi wani lokaci mu ba shi kashi. Ka gani ko? Duk da annabi ne, amma lokaci da a goya mishi sunnar rayuwa, sai mu ba shi kashi, mu yaƙe su da kyau. An gane ko? Qultu, yake cewa qala qultu na'am. Qala fa kaifa kana qitalukum iyyah? To ya ne faɗan ku da ku da shi, ya ne faɗan yake kasancewa? Qala qultu takunu al-harbu bainana wa bainahum sijalan. Aka ce sijal yani wani abu ne wanda ya kasance, sai fassara shi, yusibu minna wa nusibu min, wataran yayi gayye mu, wataran kuma menene, mun yi gayye shi. An gane ko? Qala fa hal yaghdir? Yana yaudara. Mene yaudara? Rashin cika alƙawari. Ka ce kaza kuma ka sai ta ƙarya. Alƙawari, dukkan mai saba alƙawari maƙaryaci ne. An gane ko? Shi yasa Aisha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wata addu'a cikin Sahih Bukhari, har take cewa ya Rasulullah, ka cika da yawan anna addu'a. Yace wallahi kisa Aisha, dukkan mutumin da yake saba alƙawari ya gama abu biyu. Na farko yayi ƙarya, in nazo zan baka kaza, ka yi ƙarya ko? Sannan kuma ka ƙara menene? Kuma ka saba alƙawari. Ga ƙarya, ga saba alƙawari, wannan sifofi ne na mi? Na munafici. Kenan ya kamata musulmi a ce ko da ya yi magana ya cika ta. Bai kamata ba alƙawarin mutum ya zamanto wasa kawai, da ayi magana haka alƙawari. A'a, Tantance tukwana, hal abin da ka iya cikawa ne ko baka iya cikawa. In shugaba ne kai, kakka faɗa ma mutane abin da baka musu. Lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yaquluna wa yaquluna ma la yaf'alun. To saboda haka dukkan alghadar yana daga cikin yaudara, ka ce ma mutum kaza kuma ba haka nan ba. Yake cewa hal yaghdir, yana saba alqawli? Qala qultu la, ya ce la, wa nahnu minhu fi hadhihi almudda la nadari ma huwa sani'un fiha. Nan Abu Sufyan sai shiga wani bayani da ba a sa shi ba, an gane ko? Shi kuma da yake Hirakl mutum ne zaki mai hankali, an gane ko, bai buƙata wannan zancen, wagga magana kalma bai buƙata. Sai ce amma dai mu da bai taɓa yaudara ba tsakaninmu, kyan ta tsaya daga nan kuma. Amma Abu Sufyan sai ƙoƙarin ƙara wani abu, ya ce la nadari, amma ba mu sani ba daga baya lokacin da bai tare da mu da bai kamata ya kawo ta ba, an gane ko? Bai kamata bai kace bai kawai ka mishi hukunci guda, an gane ko? Sai ce a'a, nanu la nadari wa hiya almuddatu la nadari ma huwa sani'un fiha, ba mu sani ba me yayi a wannan lokaci. Amma dai daman tambayar da ake maka shi yasa ana so aka tambaye ka kake RCJ, kaga nan da ka RCJ ka shiga mine yanzu sai baka zero, ni ta ne maka yana gadar, sai ka ce a bai tsaya nan. Amma ka shiga wani bayani, a amma dai wata rana akwai a ba sa ka wannan wata kwarmato ne kake so ka nema kuma, an gane ko? Haza huwa. Qala wallahi ma amkanani min kalimatin udkhil fiha shay'in ghayra haza. Yace amma daga cikin tambayoyin da yake mini bai ƙoƙarin ƙara wani abu sai wanga kawai wanda yake cewa la nadari ma huwa sani, an gane ko? Qala fa hal qala qawl ahad qablahu, yanzu ga magana akwai wanda ya taba faɗin takake shi ya zo? Qultu la, ya ce ba mu taba jin wani ya faɗi. Summa qala li turjumani qul lahu, ce mishi inni sa'altuka an hasbi, na tambaye ka akan dangantakar shi a cikin ku, fa za'amta annahu fikum zu, fa za'amta kace annahu fikum zu hasab, yana da dangantaka. Wa kazalika ar-rusulu tub'asu fi ahsabi qaumiha. Annabawa, ka ba da amsa mai kyau, annabawa suna fitowa daga menene? Daga cikin menene? Mutane wanda suke manya. Wa sa'altuka hal kana fi abaihi malikun, na tambaye ka a cikin uwayen shi akwai sarki? Fa za'amta alla, kace a'a. Ai fa za'amta fa qulta, kace la. Fa qultu lam ashraf, fa qultu bal du'afa'uhum hum atba'u rusul. Wa sa'altuka hal kuntum tattahimunahu bil kadhib, kun ya taɓa muku ƙarya qabla an yaqula ma qala? Fa za'amta alla alla, kace a'a, bai taɓa ƙarya. Fa araftu annahu lam yakun li yaɗa al kadhiba ala an-nasi. Baiwa mutum ya bar ma baka ma mutane ƙarya kuma ka ce a ce amma kama Allah wa wanda bai ma mutane ƙarya ba kuma zai zo ma Allah menene? To kenan wanda ya ma mutane ƙarya, Allah ma yana iya mishi menene? Yana iya mishi ƙarya, bai da kumiya, an gane ko? Wanda ka gaira ma mutane ƙarya zai ma Allah ƙarya ma, ko ba haka ba ne? Ya rantsi da Allah akan ƙarya, wallahi kaza na saye shi fake, ƙarya ce, wallahi wanga ban samu ko dala ba, ƙarya yake, wallahi kaza da kaza ƙarya ce. Alama mutum, duk mutumin da bai ma ɗan adam ƙarya ba, to yana da wahala kuma ya ma wa Allah ƙarya, baiwa. Wannan sifa annabawa ke, ina fata an gane. Yake cewa haka, yake cewa to summa yazhabu fa yakzibu ala Allah, sannan ya zo ya ma Allah ƙarya, baiwa. Wa sa'altuka hal yartaddu ahaduhum minhum an dini, suna yarda daga addini ba'da an yadkhula fihi sakhtatan lahu, bayan ya shiga addini dan fushi da annabi. Fa za'amta Allah, kace ai fa qulta la. Wa kazalika al-iman, sai ce haka imani, iza khalata bashashata al-qalbi, idan imani ya rige shiga cikin zuciya ya zamna, an gane ko, ba a komawa baya. Rashin imani shine ke fidda mutum, an gane ko? Wa sa'altuka hal yaziduna am yanqusun, suna karuwa ko suna raguwa? Fa za'amta, kace annahum yazidun, suna karuwa. Wa kazalika al-iman hatta yatim, haka imani yake yana karuwa har sai ya cika tab, an gane ko? Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana.
Fa amma allazina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu hum kafirun. Ko ba haka ba ne? Fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan, su masu imani, imani yake karuwa. Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, yake Allah yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu qatilul kuffara wal munafiqina ko wa ghuliz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Ko ba haka ba ne? Ba wagga aya ba. Qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wa yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi fa amma allazina amanu fazadatuhum imanan wa hum wa amma allazina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Haza huwa. Wannan haka Allah Ubangiji ke faɗa. An gane ko? Yake cewa to wannan haka ne. Sannan kuma wasa'altuka, yake cewa wa kazalika al-iman hatta wasa'altuka hal qataltumuh, kuna yaƙar shi? Fa za'amta annakum qataltumuh, kace kun yaƙe shi. Fatakunu al-harbu bainakum wa bainahu sijalan, yaƙi tsakani da ku da shi ana rabawa ne, wata rana gare shi, yawman lahu wa yawman lakum. An gane ko? Yanalu minkum wa tanaluna minhu, wata rana ya same ku, wata rana ku same shi. Wa kazalika rusul tubtala, haka annabawa ana jarabta su. An gane ko? Wali yubliyal mu'minina minhum bala'an inna Allaha sami'un alim. Iz yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza ash-shaytan wa yarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Iz yuhi rabbuka ila al-mala'ika anni ma'akum fasabbitu allazina amanu sa'ulqi fi qulubi allazina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Haza huwa. Wannan shine waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan. An gane ko? Wannan haka Allah yake jarabta mutum, baya barin shi haka nan. Allah yake cewa ja'alna ba'dakum li ba'din atasbirun wa kana rabbuka basira. An gane ko? Ubangiji Allah yake cewa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi wa ilayna turja'un. Saboda haka ba addini ba a jarabawa. Allah ya jarabce ka da 'yan adawa, ya jarabce ka da makiya, da mahasada, da makaryata, da 'yancin amana, da wane ne da wane ne. Kowa zai ta faɗa abin da ya ga dama akan ka. Baka san uwayenka, baka ka ai geme kamar menene, kamar bunsuru, ka ashe ka tsallake wando, wane ne da wane ne, ai ta haɗi. Baka san uwaye, baka san waliyai, ai ta gaya maka, ai ta zagin ka. Wannan izalar taka ta yi tsanani, ta yi zafi, wannan ba haka ba ne, ka haka za a yi ta zagin ka. Wannan wa'azin naka bai yi ba, yayi tsanani, wane ne da wane ne, kaza da kaza, haka za a yi ta ce maka. An gane ko? Ai ta ɓata ka, ai ta ɓata ka. Amma Allah yana kallon kowa, ya san abin da mutane suke akan shi. An gane ko? Sai a yi gaskiya. Shine yake cewa haka, yake cewa kenan fa innar rusula, ya ce kazalika rusula tubtala summa takunu lahum al'aqiba, sannan kuma sai su samu ƙarshe mai kyau. Wa sa'altuka hal yaqdir, yana yaudara, fa za'amta annahu la yaqdir, kace ba yaudara. Wa kazalika rusul la taqdir, annaba babu yaudara tare da su. Wa sa'altuka hal qala ahadun min alqawli qablahu, wani ya faɗi irin wagga magana, fa za'amta, kace Allah, kace babu. Fa qultu law kana qala hadha alqawl ahadun qablahu, qultu rajulun itamma biqawlin qila qablahu, mutum ne yake kwaikwayon wata magana da aka faɗa ga kage shi. Qala summa qala bima ya'murukum, to da me yake kiran ku? Nan ne babban magana. Qala kana qultu ya'muruna bis salat, yana cewa mu yi sallah, waz zakat, ko ba da sallah, wasila, da dangantaka, ƴan uwantaka, zamantakewa. Yanzu nan dukkan mu ƴan uwa ne, addini ne ya gama mu, musulunci ne ya gama mu. Waga ƴan uwantaka ta hita dan uwanka da jini. Amma yanzu sai ka ga ƴan uwantaka tana ta ciccirewa, mai wa'azi bai san mai wa'azi. An gane ko? Yana zagin shi, yana har zagi kirkiri zaka ji ba Allah da wani dan kuskure da yayi ko wani abu, wani ma wa barakatuh. Kitabun nabiyyi ila Hiraql yad'uhu ila al-islam.
Babi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta takarda zuwa ga Hiraql. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran shi zuwa ga musulunci. Wannan da'awa zuwa ga musulunci shine abin da Allah madaukakin sarki ya turo annabawa akan shi. Ubangiji Allah madaukakin sarki yana cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah yake cewa kai kira zuwa ga hanya ta Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi, wajadilhum billati hiya ahsan. Saboda haka aiki mafi daraja a wurin Allah shine aiki na kira ga Allah. Ayi kira zuwa ga Allah, ud'uhum ila al-islam, kire su zuwa ga musulunci. Musulunci kuma shine a bautawa Allah wahdahu la sharika la, bauta mishi babu abin bauta sai shi. Wa an yakuna ad-dinu kulluhu lillah, ya kasance babu wani addini sai musulunci. Wannan shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku kuskura mutuwa ta riske ku sai dai ta iske ku kuna musulmai. Musulunci shine kadaita Allah da barantar da kai da dukkan abin da yake Allah ba ya san shi. Mun bautawa Annabi Isa inda Kirista suke yi, ko kuma bauta ma gumakai ko wani wanda ba Allah ba, halitta ne. Saboda haka halitta baya cancanta a mishi bauta, shi ragagge ne. Ana yin bauta ne ga mai halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a ila al-islam, yayi kira zuwa ga musulunci. Ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ya kai wannan annabi, balligh, ka isar, ma unzila ilayka, abin da muka sabko maka daga cikin sako na Allah madaukakin sarki. Haka Allah madaukakin sarki ya umurce su. Saboda haka annabawa dukansu suna da'awa ne akan abu guda, ifradullahi azza wa jalla wajtinab, sannan kadaita Allah madaukakin sarki, sannan kuma da nisanta mishi shirka. Wannan shine da'awa. Hadisi na Abi Sufyan bin Harb, wannan hadisi shine hadisi ne mai tsawo, Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Iman. Hadisi ne wanda ya kasance mai tsawo. A cikin shi akwai tarihi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da wannan mutumin da wanda hiwar ya kasance ga wannan sarki babba akan yadda yake tambaya akan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ana ce mashi Sakhr bin Harb. Wannan shine Abu Sufyan bin Umayyah bin Shams bin Abdul Manaf al-Qurashi al-Amawi. Wannan shine Abu Sufyan wanda yake haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga takasuru Abdul Manaf a cikin nasab. Kuma ya kasance walid ne na Muawiya, shine baban Muawiya radiyallahu anhu, sahabi shahir wanda ya kasance sahabi sananne. Ya kasance shi ma kana min ashraf Quraish fil jahiliya, yana daga cikin manyan-manyan mutane a lokacin jahiliya. Ana ce mishi ma min afdal Quraish fi jahiliya ra'ayan, wanda ya yi su tunani mai kyau. Ya musulunta amul fath, shekara ta fatih Makka, kuma musuluncin shi yayi kyawu. Ya halarci Hunain, sannan kuma da Ta'ifa tare da manzo Allah. Ya rasu shekara ta 32 a cikin khilafa ta Usman radiyallahu anhu. Rawa lahu jama'atun suwa Ibn Majah. Mutane da yawa sun rawaito daga hadisi da gare shi sai banda Ibn Majah. Wannan kuma Abdullahi ibn Abbas, aza sahabiyyun jalil, wanda ya rage kowa ya san Abdullahi bin Abbas, duk mai karatu ba ya koyuwa, yake cewa haddasani Abu Sufyan min fihi ila fi. Abu Sufyan Sakhr bin Harb ya zanta mini Baki da baki ya mini magana. Shi wannan da ya gaya mishi, qala intalaqtu fi muddati allati kanat baini wa bain rasul sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa intalaqtu, ya ce na fito lokacin da aka kai mudda. Al-mudda ita ce al-qit'a, dan lokaci na zamani, lokaci na zamani. Yake cewa wannan lokaci shine fi sulhu Hudaybiya, a lokacin sulhu Hudaybiya. Sulhu Hudaybiya kuma an kasance ita Hudaybiya ta kasance shekara ta shidda. Wannan sulh da aka yi shekara 10 ne aka yi tare da su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dai Qurayshawa su ƙoƙari suka cika sharɗan da ake buƙata ba, sai suka warware alƙawari. Fa ghazahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya yake su a cikin shekara ta nawa? Athamina. Manzo Allah ya yake su. Wannan shine yake faɗa, ya ce wa kana baini wa baina rasul sallallahu alaihi wasallam, akwai alƙawari tsakanin shi Abu Sufyan, wanda yake Qurayshawa ne suka yi alƙawari tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sulhu Hudaybiyah. Qala, yake cewa bainama ana bishami, ni ina garin Sham, ji'a bi kitabi min annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqla. Ina garin Sham, da anna akwai ruwa da suke cewa kanu tujara, suna zuwa garin Sham ne suna yin kasuwanci. An gane ko? Suna zuwa garin Sham, suna zuwa suna kasuwanci, suna zuwa suna dawowa. Wannan shine Aba Sufyan yake ba Abdullahi bin Abbas labari. An gane ko? Yake ba shi wannan labari. Kanu fi Sham tijara, sun kasance kasuwanci ne kai su a can garin Sham. Wannan lokacin da yake Sham, arsala ilaihi Hiraql, sai ya tura ga Hiraql yukallimahu, da ya mishi magana. Maza arsala ilaihi Hiraql yukallima almuslimun, liyukallima Aba Sufyan, da ma Aba Sufyan magana. Wannan wata kwarmato ne kake so ka nema kuma. An gane ko? Haza huwa. Qala wallahi ma amkanani min kalimatin udkhil fiha shay'in ghayra haza. Yace amma daga cikin tambayoyin da yake mini bai ƙoƙarin ƙara wani abu sai wanga kawai, wanda yake cewa la nadari ma huwa sani. An gane ko? Qala fa hal qala qawl ahad qablahu, yanzu ga magana akwai wanda ya taba faɗin ta kake shi ya zo? Qultu la, ya ce ba mu taba jin wani ya faɗi. Summa qala li turjumani qul lahu, ce mishi inni sa'altuka an hasbi, na tambaye ka akan dangantakar shi a cikin ku. Fa za'amta annahu fikum zu, fa za'amta kace annahu fikum zu hasab, yana da dangantaka. Wa kazalika ar-rusulu tub'asu fi ahsabi qaumiha. Annabawa, ka ba da amsa mai kyau, annabawa suna fitowa daga menene? Daga cikin menene? Mutane wanda suke manya. Wa sa'altuka hal kana fi abaihi malikun, na tambaye ka a cikin uwayen shi akwai sarki. Fa za'amta alla, kace a'a. Ai fa za'amta fa qulta, kace la. Fa qultu law kana min abaihi malikun, nace da a ce cikin irinsa akwai mai mulki. Qultu rajulun yatlubu mulka abi, sai ce mutum ne aka tura shi daga sarauta yana neman sarauta uwayen shi. An gane ko? Babu shi. Wa sa'altuka an atba'ihi, na tambaye ka masu bin shi, adu'afa'uhum am ashrafuhum, su masu rauni ne ko kuma masu hali ne? Fa qulta, kace bal du'afa'uhum, kace masu rauni ne. Wa hum atba'ur rusul, annabawa su kuma masu bin su talakawa ne. An gane ko? Shi yasa kake gani mafi yawa waɗanda suka zo tare da annabawa talakawa ne. Shi yasa gani kamar yadda muka ce, yake ce ma aghna anni maliya, dukiya ta bata amfane ni ba, halaka anni, sarauta ta kuma ta hana. Ba sa wannan masu dukiya da masu sarauta da masu shugabanci, a kaɗan ne masu bin gaskiya. An gane ko? Kaɗan ne masu bin addini, kaɗan ne masu goya ma addini baya. Shi yasa kaga wannan abubuwa shine dan kaga wani wanda yake mai matsayi ya walakantar da kai ko ya walakantar da addini, ba komai ba ne, tabi'a su ce, daman gado ne suka yi tun daga Fir'auna. An gane ko? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan fil hayatid dunya, rabbana liyudillu an sabilik, Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Hadha huwa. An gane ko? Wannan kenan, kaga mulki kenan. Ka ba Annabi Musa ce ka ba Allah, ka ba Fir'auna mulki da kyalkyalin duniya, ko ba haka ba ne? Me suka yi? Li yudillu an sabilik, dan su bar tafarkinka. Saboda haka mutanen na irin wa'annan jinsu yana da wahala, jinsu yana da wahala. Gani yake da ka zo wani shi ka tunatar da shi da Allah, wani roƙo ne ka zo. An gane ko? Shi yasa kaga malamai na ƙwarai ba su zuwa wurin gidajen sarakai, ba su zuwa gidajen shugabanni. Da kaga malam ya kulla alaka da sarki ko da wane ne, to kwaɗai ne ke kai shi. Shi yasa kaga Sani Abacha da Gumi, yake cewa Gumi ya ce duk malaman Nigeria in suka zo wurin Sani Abacha ya san kuɗi ne suke so sai ba su. Yace amma daga Gumi ya zo ya san menene yayi laifi, wa'azi ne za a mishi. Ko ba haka ba ne? Wa'azi ne za a mishi. Ba kaga kamar wani malami da aka samu shi yana ta zagin wani gwamna, yana ta zagin wani gwamna, yana ta zagin wani gwamna. Shikenan gwamna sai ya kiro shi. Da ya kiro shi sai suka gaisa. Da suka gaisa sai gwamna ya gama 100,000 haka, ya ce wannan ka ba mai adaidaita, in ya so kai daga baya rana ka za ku dawo. Da aka ta kai alaramma da ka buɗe ka ga 100,000, sai ka fito 2,000 sai ka ba adaidaita, ka riƙe dubu nawa? 98. Daga baya gwamna sai ya tambayi, aka dawo da adaidaita ranar da aka yi randevu da gwamna, sai gwamna ya tambayi adaidaita, nawa aka baka ranka? Ya ce ya bani 2,000. Sai gwamna ya ce mishi, to dibi malam, kai mu shekara 10 muke jagorancin wannan abu. Ya ce kai yau ga ka rana guda ce na jarabta ka, na baka 100,000 ka ba wani, kuma yau ka yi yaudara ka riƙe 98, ka hana mishi dubu nawa, ka ba shi 2,000 ka riƙe saura, kuma na ce ba naka ba ne. Sai ya ce ba iko ce ku te ku riye mini shi, in na ƙara jin ka kayi wa'azi akan shi wani daga yau ni da kai ne. Za ga mafi yawa waɗanda suke fitowa suna kaza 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 kaza, in an kawo su tere sai ka rena su, sai ka rena su. Za a ba ku abu ku raba ma talakawan ku, sai ku tattara ku cika gidajen ku. Mutane suna tare da ku dare da rana suna ƙoƙari, amma ba ku ba su, sai kun cinye kun cinye da abin da babu ya tsara ku ce ku ba su. Kuma kai za ka zo ka zauna ka yi da'awa ka ce sunna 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 ce kake, mujrim mai yaudara. Ayi sunna ta hazi maza Allah sallallahu alaihi wasallam mai wafa'a ne bil ahad, babu zalunci, bai cin kayan wani, ko ba haka ba ne? Wallah kalla la yukhzika Allah innaka latasil rahim wa tahmil al kal wa tu'inu ala nawa'ib al haqq. Hakaza tace kalla la yukhzika Allah, Allah bai tozartar da kai, kana sadar da zumunci, wanda baya da kana bashi, kana ƙarfafa shi. Wannan shine sunna mala, kuma shine sunna take kira akan shi. Akhlaq hamida, halaye masu kyau, ga aqida mai kyau kuma ga halaye mai kyau. An gane ko? Kenan kaga aqida ita daman daga ta samu ba abin da take kawa sai halaye masu mi. Amma kaga aqida kuma ba hali mai kyau, to akwai matsala cikin aqida, daman ba ta kirki bace. Da kaga mutum da aqida baya da tabi'a mai kyau, yana cin haram, yana cin kaza, balaki aqida sa maka tsantsanin haram take, tsantsanin taba kayan wani, tsantsanin ƙarya, tsantsanin zina, tsantsanin duka. Wannan aqida ce mai kyau. Idan aqida mai kyau ta tabbata, to tana sa ka nisanci menene? Ƙananan zunubai wanda ba su kai ba, wanda ba su kai shirka ba. An gane ko? Hazahu. To wannan shine shi yasa yake ce mishi haka, yake ce mishi haka, yake cewa haka was du'afa'uhum ko جيد. وسألتك عن أتباعه أشرف أم أشرف، فقلت بل ضعفاؤهم هم أتباع الرسل. وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب، كنت يا تأمك قرية قبل أن
Shine ya tura shi zuwa ga wannan mutane. Ce qala bainama ana bi Sham ji'a bi kitabin min annabi, aka zo da littafi wanda manzo Allah ya rubuta zuwa ga wa? Zuwa ga Hiraql. Qala wa kana Dahyatul Kalbi ja'a bihi, wanda ya kawo wannan sako shine Dahyatul Kalbi. Wannan kuma sahabi ne jalilu, kowa ya riga ya san shi, sahabi wanda yake kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum shine ake cewa wanda yahi kowa kama da annabi da afwan da Jibril alaihi salam. Shine sahabi wanda yake kama da Jibril alaihi salam. Ma'ana Jibril in zai zo yana ɗauko mi in shi, yana ɗauko sifar shi, sai ya zo abin da Jibril yana zuwa sifa ta mutum, kuma ya zo mishi a sifa ta mi, sifa ta mala'ika. Wannan shine ya zo a gare shi haka. Fadafa'ahu ila azim Busra, sai ya zo ba da wannan littafi ga shugaba na Busra. Fadafa'ahu azim Busra ila Hiraql, sai ya ba da wannan littafi shi kuma azim Busra zuwa ga Hiraql, wannan sako da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya turo. Idan aka ce Hiraql, wannan malikin Rum, shugaba na Rum shine ake ce ma, ma'ana suna ne na sarkin ina? Garin Rum. Ina fata an gane. Idan aka ce Hiraql suna ne na sarkin garin Rum, lakin laqabuhu ana ce mishi Qaisar. An gane ko? Sannan kuma malamai ma'abota ilimi sun ce in kana kullu malikin min al-muslimin yuqalu lahu amir, amma mu musulmai me muke ce ma shugaba? Sai mu ce mishi maza? Amir muke ce mishi. Na Habasha kuma sai a ce mishi mene? Najashi. An gane ko? Na Habasha sai a ce mishi Najashi, na malikin Rum kuma sai a ce mishi Kaisar. An gane ko? Na Fars, Farisawa, sai a ce mishi Kisra. An gane ko? Na Turk kuma sai a ce mishi Haqan. Na Alqibt kuma shi kuma a ce mishi Fir'auna. An gane ko? Malikin Misra shi kuma a ce mishi Al-Aziz. An gane ko? Wa qalat imra'atu Al-Aziz. An gane ko? To wannan ana ce mishi wannan Hiraqla aka ce ya tsaya akan mulki, ya tsaya akan mulki ihda wa salasin, shekara kusan 31 na mulki. An gane ko? Wannan shine aka tura, arsala ilaihi fi rakbi min Quraish, aka tura mishi wannan tawaga ta Qurayshawa. Wannan babban sarki ne kenan, kuma da ya daɗe akan mulki. Fa qala Hiraql: hal hahuna ahadun min qaumi hadha ar-rajuli? Da aka kawo mishi wannan takarda, sai ya ce cikin ku akwai wani wasu mutane daga cikin mutanen wannan mutumin, allazi yaz'umu annahu nabiyyun, wanda yake cewa shi annabi ne, yana raira cewa shi ne annabi ne. An gane ko? Allazi yaz'umu annahu nabiyyun. Faqalu na'am, suka ce eh, akwai wa'anda suke da dangantaka da shi. Qala fadu'itu fi nafar min Quraish, ya ce sai aka kire ni daga cikin tawaga ta Qurayshawa. Fa dakhalna ala Hiraqla, sai muka shiga wurin wannan sarki Hiraqla. Fa ujlisna bayna yadai, aka zamnar da mu gaban shi, aka zamnar da mu gaban shi. Fa qala, sai ya ce ayyukum aqrabu nasban min hadha ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun? A cikin ku wane ne wanda yake kusa da dangantaka shi tayi kusa ga wannan mutumin wanda yake cewa annabi ne? Ana a cikin ku wane ne yake kusa da annabi? An gane ko? Ayyukum aqrabu nasaban min hadha ar-rajuli allazi yaz'umu annahu nabiyyun? Fa qala Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ce fa qultu ana, sai nace ni ina da dangantaka da shi. Fa ajlasuni bayna yadai, sai ya zamnar da ni a gaban shi. Wa ajlasu ashabi khalfi, su kuma waɗanda suke tare da ni abokan tafiyata, su kuma sai ce ku koma bayan shi. Summa da'a bi tarjumani, sai ya kiro a tarjuman, su ne waɗanda kamar in aka yi larabci su fassara shi da bi da wata kalma. An gane ko? Ana ce mishi mutarjim. Faqala kullahum, Hiraqil yake cewa ce musu inni sa'ilu haza an haza rajul, ni za ni tambaye ka sha'anin wannan mutumin, allazi yaz'umu annahu nabiyyun, wanda yake ta ce ma mutane shi annabi ne. Fa in kadhabani fakadhibu, ku kuma wa'anda kuke baya, idan ya muni ƙarya wannan mutumin da zan tambaya, ba su fiya da zan mishi tambaya. An gane ko? Kaga wata tik tak da yi bai ma sa mutanen gaban shi da sai ce ku koma bayan shi, da gayi ƙarya ku ce mishi ƙarya kake. An gane ko? Yace fa in kadhabani fakadhibu, daga ya mini ƙarya ku ƙaryatar da shi.
Qala Abu Sufyan, wai Allah, ya ce na rantsi da Allah, laula an yukthiru alayya al-kadhiba lakazabtu. In ba dan ina tsoro ba, in ba dan ina tsoro dan yi alƙarya daga baya a je a ce ma mutanen mu ai sai da na feta ƙarya. Diba lokacin da mutane yanda suke tsoron menene? Ƙarya. Ƙarya. Ƙarya tana daga cikin khuluqul almazmum. Za ka samu har mai wa'azi yana feta ƙarya. Abinda ba a faɗi ba sai ka faɗa, don da kai uban raddi sai ka yi ƙarya wadda za ta gyara raddin ka. Amma mutum bai ce maka za sai ka ce ya ce, ko ba haka ba ne? Kuma mutum sai ya feta ma ƙarya ya ce menene wasa ne. Ƙarya haramun ce, ko da wasa ka yi ta ka aikata haram, zunubi ne, kuma sifa ce ta mi munafiki. Ayatul munafiq salasa, alamomin munafiki uku ne. Idan yayi magana zai rangada ƙarya. Saboda haka yana daga cikin abin da musulmi ya kamata ya nisanta a rayuwar shi, babu kaman ƙarya. Duk yanda kake da kake gani kai mai addini, in baka bar ƙarya ba addinin ka naqis, ragagge ne min nahiyatul khuluq, ɓangaren halaye. Babu kamar wasu abubuwa da za su shi yasa mutanen da suna tsoron ƙarya, suna tsoron ƙarya. Mataki na farko wanda zaka ƙoƙarin kame harshenka ƙarya. Saboda haka ƙarya ba ta da amfani. Ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya. Kulil haqqu min rabbik wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ƙarya wadda ta yi muni shine kama annabi ƙarya. Ka ce annabi ya ce duk wanda ya wuridi kaza za a bashi kaza, kuma annabi bai ce ba, wannan ƙarya ce. Ba ka cewa annabi ya ce, kamar ga sati yadda aka cewa me yake da suna, sun zo sun yi ta ce annabi a yi shi da menene, a yi shi da wace ce, a kaga wannan ƙarya ce suka mishi. An gane ko? Alladhina kafaru roba fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kull banan. Hadha huwa, wannan shine waliyubli almu'minina minhu bala'an hasanan. An gane ko? Wannan haka Allah yake jarabta mutum, ba ya bare shi haka nan. Allah yake cewa ja'alna ba'dakum li ba'din atasbirun wa kana rabbuka basira. An gane ko? Ubangiji Allah yake cewa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi wa ilayna turja'un. Saboda haka ba addini ba a jarabawa. Allah ya jarabce ka da ‘yan adawa, ya jarabce ka da makiya, da mahasada, da makaryata, da ‘yancin amana, da wane ne, da wane ne. Kowa zai ta faɗa abin da ya ga dama akan ka. Baka san uwayenka, baka ka ai geme kamar menene, kamar bunsuru, ka aje ka tsallake wando, wane ne da wane ne, ai ta haɗi. Baka san uwaye, baka san waliyai, ai ta gaya maka, ai ta zagin ka. Wannan izalar taka ta yi tsanani, ta yi zafi, wannan ba haka ba ne, ka haka za a yi ta zagin ka. Wannan wa'azin naka bai yi ba, yayi tsanani, wane ne da wane ne, kaza da kaza, haka za a yi ta ce maka. An gane ko? Ai ta ɓata ka, ai ta ɓata ka. Amma Allah yana kallon kowa, ya san abin da mutane suke akan shi. An gane ko? Sai a yi gaskiya. Shine yake cewa haka, yake cewa kenan fa innar rusula, ya ce kazalika rusula tubtala summa takunu lahum al'aqiba, sannan kuma sai su samu ƙarshe mai kyau. Wa sa'altuka hal yaqdir, yana yaudara, fa za'amta annahu la yaqdir, kace ba yaudara. Wa kazalika rusul la taqdir, annaba babu yaudara tare da su. Wa sa'altuka hal qala ahadun min alqawli qablahu, wani ya faɗi ruwan magana, fa za'amta kace Allah, kace babu. Fa qultu law kana qala hadha alqawl ahadun qablahu, qultu rajulun itamma biqawlin qila qablahu, mutum ne yake kwaikwayon wata magana da aka faɗa ga kage shi. Qala summa qala bima ya'murukum, to da me yake kiran ku? Nan ne babban magana. Qala kana qultu ya'muruna bis salat, yana cewa mu yi sallah, waz zakat, ko ba da sallah, wasila, da dangantaka, ƴan uwantaka, zamantakewa. Yanzu nan dukkan mu ƴan uwa ne, addini ne ya gama mu, musulunci ne ya gama mu. Waga ƴan uwantaka ta hita dan uwanka da jini. Amma yanzu sai ka ga ƴan uwantaka tana ta ciccirewa, mai wa'azi bai san mai wa'azi. An gane ko?
Yana zagin shi, yana har zagi kirkiri zaka ji bawa Allah da wani dan kuskure da yayi ko wani abu, wani ma ba kuskure ba ne, kawai adawa. An gane ko? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, wane da wane ana wuri guda ba a shiri. An gane ko? Me yake masu eske duka lalacewa zuciya ce, rashin kyawun zuciya ne. Da a ce akwai ikhlasi, akwai sunna, da ka gani wani abu bai saka bata da wani dan uwan, ko ba haka ba ne? Mice ce duniya duka? A duniya ba ku bace. Dan uwanka me zai iya hana maka? Bai iya hana maka komi, ba ka iya bashi komi. Zamantakewa ne na addini, amma sai gani kowa ya daga kanshi yana hararan kowa. Wani kai bai iya komi ba, bai san komi ba, la bai iya komi ba, mu ne muka iya. To ku ka iya. An gane ko? Allah shi ya san wanda ya iya, ko ba haka ba ne? Haza huwa. Shi yasa yake cewa haka nan. Qala in yakum ma taqulu fihi haqqan, in dai abin da kake faɗa wannan yana tare da shi gaskiya ne, fa innahu nabiyyun, ya ce ya tabbata wannan annabi ne kai tsaye. Babu shakku, wannan duka al'alama ce ta annabawa. Kaga wannan shine neman shiriwa da mi da hankali da tambaya da neman sani. An gane ko? Wanda mutanen mu ba su yin shi. Kawai sai dai ka zo ka yi ta ibada, baka san ya kake yin ta ba. Me yasa ake kaza? Baka sani ba. Me yasa liman in kai kabbara kake shiru? Baka sani ba. Me yasa kake daga hannu? Baka sani ba. Kaga su wanga tambaya yake, sako aka kawo mishi musulunta, amma bai shiga sai ya san cikin me zai shiga. Kamar nasaru su ma haka suke, sai sun yi cidiyar musuluncin da komai su ga ina ne, ba su tambayar musulunci wurin ku, karatu za su yi sai sun gani. An gane ko? Sai gani za ka gani Turai ka ga akwai musulunci ga musulman Turai, amma za ka zo wurinmu kuma, an gane ko, akwai musulunci amma kuma babu halaye masu kyau. An gane ko? Wannan shine mutanen mu da yawa haka. Da musulmi ne zai ƙarya, ya yi yaudara, ya ci amana, ya ci zalunci, ya walakantar da mata, ya zagi matar shi, ya ci mutuncinta, ya walakanta ta. Za ka su kuma a'a, su nasaru kafirai ne, amma za ka gani wannan abubuwa, wannan halaye masu kyau duk suna da shi. Tausayin dabba, tausayin ɗan adam, kaza da kaza, ko ba haka ba ne? Mutum baka taɓa shi ya zage ka. An gane ko? Hawa ba su nan kuma da ka zo, eh, stop, mutum kaza da mahaukaci ne kai, sakarai kaza da kaza, ko ba haka ba ne? Ai ni ma jiya saura kaɗan na yi kaci da wani, wallahi kawai burile stop ya yi mini, kawai da na zo kuma ole ya nemi gafara, wai sai ya watsa mana hannu, ni kuma ta cizo ni, ni kuma na bi shi. Wallahi tallahi muka ta rigima, ana tare shi zai fito da mota mu buga. Wallahi tallahi aka tattare shi. Inda haka nan na bi shi, sai na ga inda ya tsaya can wata farmasi Sarauniya, wai da ya gare ne yake so ya fito sa ce namiji ne kai taho ma. Akwai abin takaici, babu tarbiyya. Kai ka zo kama mutum ba daidai ba, ko ba haka ba ne? Ka ce in haƙuri. To mutanenmu ba su da wannan halayen, girman kai. Ka taka mutum ka ce i haƙuri, ka ma mutum ba daidai ba ka ce i haƙuri. Amma yanzu in ka tai wurin nasarar da ga maka no, sai pardon, pardon, s'il vous plaît, pardon, excuse, excuse. Kowa yana girmama kowa. Amma kai yanzu kana cikin mota, an yi ruwa, mutane suna bisa titi, sai ka zo sha mota fime duka watsa ma mutane. Rashin takaici, rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata. Ko ka zo cikin hanya, tsaka hanya ka zo ka yi garan mota, kuna hira da wani, ai ta maka oda kai kaɗai, uban kowa kartu. To dai wannan shine wa musulunci wa namu irin mutanen mu haka. Ko ka ɗauko gwalalo ka watsa ko ƙofar gidan makwabcinka, ko ba haka ba ne? Ko ku zo wai sabga gare ku kunna music ku hana makwabta kwana, ko ba haka ba ne? Duka haka ne, ba a girmama rayuwa ta zamantakewa. Dan uwanku kuna gamuwa masallaci, kuna addini guda, amma kuma duk in ta gamo ku babu mutunci, sai walakanci. Wannan haka ne za a samu da kyakkyawar rayuwa? Babu girmama, babu tausayi, babu sanin ya kamata. Wani ma ya girme ka sai ka kalle shi. Wani accident da na taba gani, wani samari ya zo, samari ya girmama wani tsofo, tsofon ya rasu, kuma ya zo ya ta zazzagin tsohon, yana ta zagi. To ina tarbiyya nan? Yanzu a yara a gaba da Allah ba akwai matsala ba? Akwai matsala. Musan ba an kadire, ba su zamna tare da manya ba, ba su san mutuncin babba ba. Makaratunsu ya zama to na shirme, ba abu sanin ya kamata. Dan Allah maka matsayi, kai ya kana zo nan kaza da kaza. Dattijo sa'a ubanka, Baka girmama shi, babu magana mai kyau. Duk abubuwan da kake karanta da ibada da kake bata koya maka ba gaya ma mutane magana mai kyau, kawai sai walakanci. To haka ne mutanen mu suke. Shi yasa kan kullum ya des problèmes entre nous, tsakanin mu kullum matsaloli ne a da wane yana haushin wane, wane yana hasada da wane, saboda halayen mu ne ba su tahiya da kyau. Allah ka shirya. Shi yasa ya faɗi haka nan. Sai ki wada haka sai mu tsaya daga nan, in ya so hadis ɗin sai mu yi da sashi ko. Subhanakallahumma. Ha sara da minti nawa yanzu? Oh, har ya huce ma lokaci da 20 ma ne yake shigowa yanzu. So idan da a yi da hadisi. Duk yadda kake da kake gani kai mai addini, in baka bar ƙarya ba addinin ka naqis, ragagge ne min nahiyatul khuluq, ɓangaren halaye. Babu kamar wasu abubuwa da za su zo. Shi yasa mutanen da suna tsoron ƙarya, suna tsoron ƙarya. Mataki na farko wanda zaka ƙoƙarin kame harshenka ƙarya. Saboda haka ƙarya ba ta da amfani. Ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya. Qulil haqqu min rabbik wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ƙarya wadda ta yi muni shine kama annabi ƙarya. Ka ce annabi ya ce duk wanda ya wuridi kaza za a bashi kaza, kuma annabi bai ce ba, wannan ƙarya ce. Ba ka cewa annabi ya ce, kamar ga sati yadda aka cewa me yake da suna, sun zo sun yi ta ce annabi a aihe shi da menene, a aihe shi da wace ce, a kaga wannan ƙarya ce suka mishi. An gane ko? Ƙarya ce suka mishi, annabi ba haka ba ne. Wannan magana abu ne wanda yake rubuce ma. Yani Ibn al-Qayyim in kana karanta Zadul Ma'ad kaga tarihi wannan abubuwa, ya kasata magana kashi uku ke shi. Yayi magana akan waɗanda suke tabbatar da haka da waɗanda suke kore haka, an gane ko? Kuma ya rashaha magana da ya kawo hadisi kuma da munakasha, ya kawo magana ya nakasha, ya kawo tarihi da dama akan wannan al'amari. Ba yawa ne ka ɗauko wani abu, wani abu can wanda annabi Allah bai jingina mishi ba, kai ka zo ka jingina mishi, wai dai ka kuma kai da'awa ka ce kai menene sa annabi ne kake, takalminka ya hi kowa. An gane ko? Kowa ya ce maka takalmin shi ya hi kowa, sai ka hadisi, shi bai haɗi ba. Kaga wannan mafi ƙarya. Iyyakum wal kazibu alayhi, manzo Allah ce ku nisanci mini ƙarya. Faman kaziba alayya falyatabawwa maqaduhu minan nar. Wanda ya kuskure ma annabi ƙarya, to ya nemi wuri a cikin wutar jahannama. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay. Babu wanda ya ƙarya, ya yi kowa ƙarya, ya ce Allah ya ce ayi kaza kuma Allah bai ce, ko ya ce Allah ya ce ayi mini, ya mini wahayi, Allah bai mishi ba. Allah ya ce ya yi kowa ƙarya, ya yi kowa zalunci. Azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw qala uhiya ilay wa lam yuha ilayhi shay. Allah ya ce kuma ba wahayin da muka mishi. To ƙarya ga manzo Allah, duk yadda kake son ka shirya mutane, ba ka shirya ƙarya a wa'azi. Kamar yanzu irin yadda suke yan bid'a a cikin azumi, sai a ce yau rana alhamisi raka'a 12 ce da wuridi ya latifu, manzo Allah ya ce duk wanda ya yi shi zai shiga aljanna tare da Annabi Ibrahim. Ba aiki ba ne yake kawo ma annabi daraja, zaɓe ne Allah yake. Inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Inna Allah hastafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i alalamin. Zaɓe ne Allah yake. An gane ko? Inna Allah nazara fi qulubil ibadi fara'a anna qalba Muhammad khayra qulubil ibad fastafahu li risalati. Allah sai da dibe ga zuciya ta kowa mai kyau ita ce zuciya annabi, sai Allah ya zaɓe shi. Inna Allah hastafa lakum ad-din, Allah ya zaba muku addini. An gane ko? Fala tamutunna illa wa antum. Inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Inni istafaituka, Allah ya ce ni ne na zaɓe, ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin.
Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay' fakhuzha biquwwa wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizuhu sabila. Dhalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Wallazina kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum. Kaga Allah ce kazzabu bi ayatina. Ƙaryatar da aya Allah alama ce ka ƙaryatar da tashin kiyama. Wannan kuma menene sakamako? Habitat a'maluhum hal jazawna illa ma kanu ya'malun. Ta an yi shikenan. Saboda haka ƙarya haramun ce. Manzo Allah ya hana mu ƙarya. Iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Ƙarya tana kai mutum ga wuta. Ba kama kowa ƙarya haramun ne dan kai ƙarya ka gyara wani abu. Baka da wannan izini. Ina fata an gane. Haramun ne kai ƙarya dan ka gyara wani abu, baya da kyawu. Saboda haka shi yasa kaga malaman hadisi daga cikin abin da suke suna jarhin ruwat, makareci, kazzab, mai yin ƙarya ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba su karɓar menene? Ba su karɓar hadisin shi. Allah ka kiyaye. Yace laula an yusiru alayya al-kadhiba lakazabtu. Wallahi in ba dan tsoron in je in faɗi wani abu ba. Kaga nan tambaya ce za a mishi akan annabi, yana iya gyara wani abu ko ya feta ƙarya ko. Wanga hadisi ya zo lokacin shi, shikenan sai ya ƙi yin ƙarya ya faɗi gaskiya. An gane ko? Sun maƙala li turjamani, ya ce ma mai tarjama shi, salhu, ku tambaye shi, kaifa hasabahu fikum, yaya ne dangantaka shi, ya ne kusancin shi da ku, wa shi annabi, ya kuke da shi? Qala qultu huwa fina zu hasabin. Wallahi manzo Allah ya fito ne daga cikin babban gida. An gane ko? Ko aje ya fito ne daga cikin mi babban gida. Wannan annabawa ne da aka ga duk wanda ya tattara wannan abubuwa to annabi ne. Allah ba ya fidda wata walakantaccen gida, Allah ya fiddo annabi cikin shi. An gane ko? Ya fito ne daga cikin mi babban gida. Zu hasabin. Qala hal kana min abaihi malikun? To a cikin uwayen shi da kakannin shi akwai sarki cikin su? Qala, ya ce qultu la, babu wani sarki. Qala fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi? Ya taba feta muku ƙarya? Ya taba ƙarya a cikin ku? Qabla an yaqula ma qala, tun kakin ya fara cewa shi annabi ne, ya taba ƙarya? Qala la, qultu la, ya ce ka ba su fiya, ya ce la, da Allah tunda Allah ya shi bai taba ƙarya ba, sallallahu alaihi wasallam. Kai ma haka ya kamata sunni salafi, an gane ko? Banda feta ƙarya. An gane ko? Da ƙarya tana zub da mutuncin mutum, ko ba haka ba ne? Ƙarya tana mine ne? Zub da mutuncin mutum. Annan shine. Qala, yake cewa ayattabi'uhu ashrafun nas, wa'anda suke wurin zaman shi, wurin karatun shi, wurin da yake wa'azi, manya ne, masu kuɗi ne, sarakai. Kun gane ko? Ya fito ne daga cikin mi babban gida. Zu hasabin. Qala hal kana min abaihi malikun? To a cikin uwayen shi da kakannin shi akwai sarki cikin su? Qala, ya ce qultu la, babu wani sarki. Qala fa hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi? Ya taba feta muku ƙarya? Ya taba ƙarya a cikin ku? Qabla an yaqula ma qala, tun kakin ya fara cewa shi annabi ne, ya taba ƙarya? Qala la, qultu la, ya ce ka ba su fiya, ya ce la, da Allah tunda Allah ya shi bai taba ƙarya ba, sallallahu alaihi wasallam. Kai ma haka ya kamata sunni salafi, an gane ko? Banda feta ƙarya. An gane ko? Da ƙarya tana zub da mutuncin mutum, ko ba haka ba ne? Ƙarya tana mine ne? Zub da mutuncin mutum. Annan shine. Qala, yake cewa
Ayattabi'uhu ashrafun nas, wa'anda suke wurin zaman shi, wurin karatun shi, wurin da yake wa'azi, manya ne, masu kuɗi ne, sarakai, ashrafun nas, mutane ne masu daraja, am du'afa'uhum, ko kuma talakawa ne a wurin? Su wane ne yake tambaya. Qala qultu, nace bal du'afa'uhum, wanda ba kowa ba, miskine ne, ba su da kodala, kawai suna zaune tare da shi. Yana da haƙurin zama da talakawa, an gane ko? Yana da haƙurin zama da mi? Da talakawa. Inda yake wa'azi talakawa ne, ba inda za a bashi kuɗi ba ne, inda zai samu duniya, an gane ko? Ba kamar kai ba, in wata walima ce inda da kuma manya-manya suka je da kanka, in kuma inda ba ba da kodala ne ya kuma sai ka ci maran kashe ka, an gane ko? A'a, shi kawai inda talakawa suke can ne yake, an gane ko? Allah ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bishakirin. Allah ce mun kawo fitina tsakanin talakawa da masu kuɗi. Za su riƙa cewa masu kuɗi, a ha'ula'i, yanzu wa'anga talakawan wanda ko gida ba su da na kansu, ba rigar kirki, ba daraja, manna Allahu alaihim min bainina, su ne Allah ya daga akan mu. Sai Allah ya ce maza maza mai da musu magana, alaysa Allah, ai Allah shi ya san, bi a'lam biman bishakirin, Allah ai bi ta'i'in, Allah shi ya san masu mishi biyayya. Ku masu kuɗi girman kai gare ku, aka kire ku ku zo ga abin da Allah yake so, ga abin da ake buƙata ku gyara, sai kuna gani a'a, ka aje a ba da talauci ya zo, ko ba haka ba ne? Imanin ku bai zauna ba, imanin ku ga kasuwanci ya yawa, an gane ko? Kuna ga in kuka ba Allah kamar tabewa za a yi, an gane ko? To shi yasa kaga su kuma talaka ba su da komi, Allah ne suke so. Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu. Wane ne wanda zuciyar shi ta karkata? Su ne manya manya iko, an gane ko? Masu mulki, zaka gani a harkar addini bai sha musu kai ba. Zaka ga babban mutum mai iko ko mai addini mai iko ko wata wani girma ko wani wane ne, zaka gani in ya kalli mai addini yana raina shi. Ina ga wani almajiri, almajiri almajiri ne, eh sala c'est les enfants de kance kance la, an gane ko? Bai ganin haiba da ni'imar da Allah ya maka ta addini, ta karatu, ta san Allah da manzo. Shi a wurin shi wannan ba komai ba ne, sai ka zo mishi da duniya irin yadda yake da duniyar nan. Shi yasa za gani ana ganin fuska masu akwai, wa'anda ba su da kuma ana rena su. Wannan kuma ba daidai ba ne, ba haka ba Allah ya raba duniya. Shi yasa yake cewa duk mai wannan tabi'a kenan kaga ya gyara, ko ba haka ba ne? Wanda ya kamata a ga da mutunci masu addini, an gane ko? Dukkan mutumin da ya zo maka yana gwada addini, a wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahmah annahu man 'amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'di wa aslah fa annahu ghafurur rahim wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan masu imani suka taho maka kai annabi, fa kul maza salamun alaikum, amincin Allah gare ku, kuzo. Kataba rabbukum ala nafsihi, Allah ya rubuta jin kai akan ku, an gane ko? To wannan shine yake cewa ayattabi'uhu ashrafun nas, talakawa suke bin shi ko masu kuɗi, am du'afa'uhum, ko masu rauni? Qala qultu, ya ce bal du'afa'uhum, masu rauni suke bin su, wanda ba su da komai. Yace to bari mu gani, ka san shi talaka. Qala yaziduna am yanqusun, suna karuwa ko suna ragewa? Qala qultu bal yazidun. Nan wagga magana ma'ana dukkan mutumin da ya shiga wani abu da gaskiya da imani to bai barin shi, bai barin shi. Da kaga mutum ya shiga sunna kuma ya fito, ko ya riƙe wata sunna daga baya ya aje, da ma da ƙarya ce yake, munafiki, ba gaskiya ba ne. Inda ya riƙe ta da gaskiya, a to baya menene, baya fitawa. Da kaga mutum ya shiga musulunci ya fita, dama munafiki ne. Irin an ga gwara da suke zo mana su ce sun musulunta, kuma daga baka iske su yame su ce duk inda suke kwana musulunci, da munafikai ne. An gane ko? Musulunci baya ragewa har abada ga wanda ya shige shi da gaskiya, baya fita.
An gane ko? Kaga mutum ya shiga ya fita, da munafiki ne kawai. Da kaga mutum ya shiga abu ya bari, da munafiki ne, ko ba haka bane? Ba mutumin gaske bane. Shi yasa yake, shi ya san abin da yasa yake tambaya. Herakl ya sani, yace cewa ayaziduna aw yanqusun, karuwa suke ko ragewa? Qala qultu bal yazidun, kullun karuwa ake. Ya fara da'awa da mutum guda, an gane ko? Suka zama biyu. Iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi inna Allaha, fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata allazina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu aziz, wallahu azizun hakim. An gane ko? Hani su bi ne, iz huma fil ghar, su bi ne, suna su bi ne, su bi suka kai Madina. Amma ina daga ƙarshe ya ka gani? A iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi maza? Fi krista? Fi maza? Fi tariqa? Fi maza? Fi shari'atillah, ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, fi dinillah, cikin addinin Allah. Fi dinillah, yace yadkhuluna maza? Fi dinillah afwajan afwajan, jama'a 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 jama'a, zaka suna tazawa, suna tazawa. Wannan afaman assasa bunyanuhu ala taqwa min Allah wa ridwan khairun amman assasa bunyanuhu ala shafa jurfin.